Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da ke yin duba ga kulle-kulle na siyasa tare da ilmantar da kukan al'amuran da ke kai komowa a wannan da'ira, wadda a wannan karo komar mu ta sake yin babban kamu. Sheikh Ibrahim Khalil ba bako ba ne a wurinku, domin guda ne cikin jagororin siyasa a arewacin Najeriya, musamman jihar Kano. A ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC kuma ya kasance shine ɗan takarar gwamna a zaɓen 2023. Kana a yanzu ma an ƙara yin zaɓe a cikin jam'iyyar kuma an tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar gwamna a zaɓen 2027. Malam Ibrahim Khalil, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
To, lale marhaban.
Sunana Ibrahim Isaac dan uwa Rano, kamar yadda aka saba, dan Allah a biyo mu. To akar kalla, duk da al'amura na siyasa a Najeriya, za mu iya cewa ta ko ina zaka ga abubuwa suna ta kai komo, ana ta ɗauke ba daɗi. Har da jam'iyyarka cikin jam'iyyun da suka shiga wannan husufi, duk da cewa an fito daga cikinsa a ɓangaren shari'a, wadda aka tabbatar da shugabancin David Mark a matsayin shine halastaccen shugabanci. Ko da dai a baya ana cewa akwai sauran tsalle, to amma dai a yanzu ana ganin kamar komai ya riga ya lafa, jam'iyyar ta ɗauki seti, kuma har ma an zo ƙadami na fitar da 'yan takara a matakai daban-daban, wanda a nan jihar Kano ma kuma gashi kamar yadda rahotanni suka nuna an yi zaɓe a cikin ita wannan jam'iyya kuma an tabbatar da kai a matsayin ɗan takarar gwamna. Amma fa akwai ɓangaren da suna yin tutsu. To za mu zo ga wannan gaba, amma kafin nan a makalla so nake mu fara kallon ruhin jam'iyyar taka a matakin ƙasa. Kana ji cewar jam'iyyar nan za ta yi tasirin da ake fata a zaɓe mai zuwa, a makalla?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai dalilai da za su sa wannan jam'iyya ta yi tasiri, ko ma ka ce suka sa take tasiri, suna da yawa. Alamar cewa wannan jam'iyya tana da tasiri shine ba wata jam'iyya a yau a Najeriya wadda take da ruhi, take da ƙarfi, kuma gwamnatin tarayya take shakkata, kuma take ganin cewa za ta buga da ita, kuma ita ce ta isa ta buga da ita, saboda tana da gaggan 'yan siyasa waɗanda suke da ƙwari da jigo a cikin siyasa, kuma sai wasu ta nitse a ƙas, kuma sannan reshensu ya yi ƙarfi, kuma ganyensu ya tofu, inuwarsu kuma ta yi faɗi. Don haka babu wannan jam'iyya a yau a Najeriya sama da jam'iyyar ADC.
Na'am.
Babu. Sannan abu na biyu, mutane suna ta kuka, suna ta neman ceto, suna neman mafaka, suna neman inuwa, suna neman wato jagoranci, suna neman makubuta, sannan kuma suna neman yadda za su samu maƙogaransu ya ji danshi, domin kaga ko kwaɗo baya cewa kwa sai ya samu danshi a maƙogaro. To suna son su samu sun ji maƙogaransu ya danshi, suna jin ba su da inda za su kama bayan Allah subhanahu wa ta'ala, to sai dai jam'iyyar ADC. Shi ya sa ma wannan ya sa ma kullum take haɗuwa da ƙalubale, domin da a ce ba ta da wani abu da ya isa a saurare ta, to da ba za ta haɗu da ƙalubale ba. Duk lokacin da ga ana jifan bishiya, to ɗanta ne ya inuna.
Na'am. Kenan jam'iyyar a wajen ku tana da ƙarfin da za ta iya kai labari a zaɓe mai zuwa.
Ba kawai a wajenmu ba, a wajen mutane ma. Shi sa kaga mutane suna ta tururuwar shigowa jam'iyyar, domin suna ganin wannan ce inuwa da za a zauna a samu kwanciyar hankali.
To ai kuma batun wannan shari'a da aka yi a kotun koli, duk da ta tabbatar da shugabanci na David Mark, a gefe guda ana ganin cewar a koma kotu ta baya don a ƙarasa warware dambarwar kamar an yi muku wani abu na talala, shine dalilin da ya sanya ma jigajigai a cikin jam'iyyar taku suka ga gara su haƙura su fita kada ramin ya rubta da su baki ɗaya.
To ai wato abin da zaka kalla shine ba fa jam'iyyar aka ce ba a yarda da ita ba, ba kuma shaidar ta certificate ɗinta aka ce an soke ba, ba kuma cewa aka yi daga yau wannan jam'iyya a daina zancenta ba. A'a, shugabancinta ake rigima da shi. Shi kuma shugabancin nan nata babu wani dalili mai ƙarfi da ya hana shi zama shugaban. Dalilai da hujjoji sun tabbatar da cewa yana da ƙarfi. Don haka Ba za a zo ana wani abun nan ba. Waɗannan 'yan uwanmu da suka fita, ai su kansu sun yadda jam'iyyar nan ta isa, da haka suka shigo cikinta. Da suka fita ko ba sun fita don ba sa son ta ba ne. A'a, suna jin tsoron me zai je ya zo ne. Kada lokaci ya ƙure musu, shine kawai. Amma mu kaga mun amfana da shigowarsu, ko mun ji daɗin shigowarsu, ko mun ji daɗin fitarsu ba. Amma su sun fita ne don jin tsoron wannan. Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan siyasa, mutum ne shi mai fargaba, mai tsoro, mai wato kiyayar kada ya shiga uku.
To amma ku ba ku tsorata kenan da abin da su suka tsorata muku ba?
Ya mu ga abin tsoron ba ne ai. Su suka gan shi ai, su suka gan shi, su suka san shi saboda
A'a, wannan abin da suka faɗa na matsalar shari'ar duk ba abin tsoro ba ne aka.
A babun tsoro ba ne, babun tada hankali ba ne. Ai ka san shi tsoro, kowa da abin da yake ba shi tsoro, kuma kowa da abin da yake firgita shi. Mu ce muka ce abin da zai raba mu da ADC ƙwaya ɗaya ne tak. Gwamnatin tarayya ko INEC su ce sun soke certificate ɗin ADC, wannan jam'iyya an rushe ta, ba a yarda da ita ba, kuma ba a yarda da matsayinta a ƙasar Najeriya a matsayin jam'iyya ba. To aka yi wannan, kaga babu jam'iyya kenan, bayan da zamu yi ɗaki ba zai tashi ba, ragaya ta zauna. Amma don waɗannan kace na ce da ake, ai wani ƙalubale ne. Ita kuma rayuwa in ba ƙalubale ai ba ta daɗi, ko ba a samun ci gaba sai da ƙalubale.
To amma ganin cewa kamar inda kai ma ka faɗa, kar lokaci ya ƙure musu, abin ya zo ya zama ya tabbata abin da suke hasashe. Ku ba ku iya gano cewar idan hakan ta faru kuma kamar kun cutar da magoya bayan ku ba?
A'a, ai mu ba ce da kai abin da suka hango ya ba su tsoro, mu ba hango shi ba. Abin da suka fahimta, mu ba fahimta ba.
Amma kuma sun fahimtar da ku ai.
Abin da suka ji, a'a, sun fahimtar da kansu, domin ai a junansu suka zanzanta, ba kiran mu suka ce da mu ko muna jin tsoron kaza ba. Da za su shiga jam'iyya ai ce suka ce suna son jam'iyya suka shigo, da za su fita ce suka ce sun fita. Amma mu muna musu hamzarin dalilin fitar su, saboda mun yi murna da shigowarsu, mun ji daɗin shigowarsu, kuma shigowarsu ya mana amfani, kuma mun samu alheri da shigowarsu. Fitarsu kuma ba mu ji daɗi ba. Amma wannan tsoro da su suke ji ko suka ji ko suka hanga, mu ba mu gan shi ba. Ah, inda an gan shi, shi kansa David Mark sai ya fita. Ko Atiku, ai tun da ba wanda ya fi Atiku jin ya yi takara, ko Amaechi, ko abin nan Injiniya Mahmud, waɗanda Hayat, waɗannan guda uku nan, ai kowannen su yana so ya yi takara, kuma kowannen su yana son a ce ya ci nasara. To amma tun da suka zauna, ai sun san cewar gidan da za a zauna ne. Da sun ga ba gidan zama ba ne, ai sun ga ba za su yi su zauna su yi hasarar abin da suka zo nema ba.
A cikin jagororin jam'iyyar taka ta ADC akwai waɗanda suka fara jifansu da zargi na cewar kamar sun yi haɗin baki da gwamnatin tarayya ne za su yi mata aiki wajen kasaccala ƙuri'un 'yan arewa.
To yanzu wannan sabon zance ne, ai maka sharri, ai maka kage, ai harambe, ai maka siyasa, ai maka farfaganda. Ai kowa ya san Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da shi Excellency Amaechi da shi Injiniya Hayatu Mahmud. Ai kowa san waɗannan ba 'yan baranda ba ne, kuma ba su fito domin su nemi wani abu a wajen gwamnatin tarayya ta ba su kuɗi ko ta ba su mukami ko kaza. A'a, sun fito ne don raɗin kansu, don imaninsu.
A'a, ba fa su ɗin ba, wai su ɗin aka zargi cewar sun yi zargin irin su Kwankwaso da Peter Obi da suka balle, wai jam'iyyar APC za su yi aiki su taya ta aiki, shi yasa suka balle suka yarda su haɗe a dunkula a wurin tsarin haɗaka.
A to kuma waɗannan ai kaga ba 'yan jam'iyyar mu ba ne. Su suna jam'iyyar NDC ne. NDC ba ADC ba.
Shi yasa aka yi zargin cewar
NDC. To haka ba jam'iyyar ɗaya da su ba.
Shi yasa to ai aka yi zargin cewar tunda sun gudu sun bar ku sun tafi wata jam'iyyar, kamar ba da gaske suke yi so suke a cikin
To ni ban da ilimi akan haka ba, ban yi zance da Kwankwaso ba, ban yi zance da Obi ba cewar me yasa kuka fita. Ba su kuma kira ni sun gaya min ga dalilin fitar su ba, sannan kuma ba su gaya min cewa za su yi wa gwamnatin tarayya aiki ba, sannan kuma ba su nuna haka ba. Kuma irin wannan zargi ai dama an saba yin sa a siyasa ai. Wannan ba wani abu ne sabo ba dan an maka zargin za ka yi gwamnatin tarayya aiki, wannan ba wani abu ne sabo ba. Kuma ita a siyasa dama ai farfaganda baya ta tafiya sai da zargi, sai da kage, kamar yadda ko da mu dai ba ma yi, alhamdulillah mun gode Allah, amma ba za mu hana wasu su yi ba, saboda a haka wasu suka tashi, kuma rigar da wasu suka sa kenan ko aka sa musu.
Amma ni ban da
To ko dai akwai yiwuwar malam nan gaba zai iya komawa NDC din shi?
To yanzu ni kaga na yi kama da mai yawace yawace?
Au to.
Ni wani yawace yawace ai. Ai ni NDC na gaya maka tun farko, abin da zai raba ni da NDC.
ADC ko NDC?
Abin da, astaghfirullah, astaghfirullah.
Au, saboda
Eh to ai saboda na yi kuskure. Na shiga gidan da ba na ba. Yawa. Dan ita na gama zance yanzu. ADC, ni abin da zai raba ni da jam'iyyar ADC, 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 abin da zai raba ni da wannan jam'iyya abu ɗaya ne tak, na kuma gaya ma.
A ce yau an rushe.
Gwamnatin tarayya ta ce ta rushe ADC, INEC ta ce ta soke certificate ɗin ADC.
jam'iyyar
To haka babu da yadda za mu yi. Sai mu kwashe kayan mu ko mu tafi wani waje. Amma
Amma nan gaba ganin ana da alakar siyasa mai kyau tsakanin Malam Ibrahim Khalil da shi Madugun Kwankwasiya. In ya jawo ka ko kuma ya aiko delegation, tawaga ta musamman, a zo a ɗan tattauna da malam, kai ma ka shigo tawagar nasara, ba za ka bi su ba?
Kana jin ya kira ni, inda zan shiga da na shiga 2007, da na shiga 2011, da na shiga 2015. Ni na gaya maka a inda nake
Duk a waɗannan shekarun ya ta turo mutane kenan ka.
Kwarai, amma ban abin nan ba, saboda akwai ƙauna da mutunci da girmama tsakaninmu. Ka fahimta?
Kawai bambancin ku kai baka yawo.
Ni ba zan yawo ba. Ba na yawo ba, zan yawo ba ni. Ni in ka ga fa na fita daga jam'iyyar nan ta ADC, na gaya maka sharɗan nan ne kawai: a soke wannan jam'iyya, a ce an soke ta daga jam'iyyar Najeriya, an ƙwace certificate ɗinta. To kaga ai ba za ka zauna gidan da ba kowa ba. A ce an rushe gida sai fili. Ai mahaukaci ne kawai ke zama a fili.
To a baya baya an jiyo shi Madugun Kwankwasiyar yana faɗin cewar akwai yiwuwar su yi ƙawance da wasu daga cikin jagororin ita jam'iyyar taku ta ADC ɗin. Ta yiwu wataƙila har da malam a cikin waɗanda za a yi ƙawancen ko?
Ban sani ba, amma zan yi murna a ce mutanen NDC ko mutanen Kwankwasiya ko mutanen Obi, zan yi murna su mara mun baya in yi nasara a zaɓe. Zan yi murna. Zan yi murna da wannan, kuma zan yi murna wannan haɗin haɗaka, amma ba wanda ya gaya mutanen Obi ko Obi, mutanen Kwankwasiya ko Kwankwaso, ba wanda ya yi min magana akan mu yi haɗin haɗaka. Amma na ji kamar yadda daga bakinka, na ji daga wajen wasu suna cewa ya ce ba fita suka yi gaba ɗaya ta ƙiyayya ba, mai yiwuwa za su iya haɗewa. To mu sani ba a ina za su haɗe, ba a faɗa ba, amma ni zan so Zan so su taimaka min.
A haɗe ɗin. Na'am, su taimaka ma ko su yi ƙawance da jam'iyyar ka?
A'a, ai shine taimaka min ai. Su yi ba dama an saba ba, ba an yi ƙawance tsakanin jam'iyyu a lokacin jamhuriyar ta farko ba, an yi ƙawance tsakanin jam'iyyu a jamhuriyar ta biyu, kuma yanzu ta kanta APC din ba haɗin haɗaka ne na jam'iyyu suka yi ta ba. Da haka idan Kwankwaso da Obi suka ce mun yi haɗin haɗaka, za su taimaka min in yi nasara in zama gwamnan Kano, to ai zan yi murna da wannan.
To idan za a irin wannan ƙawance, akar kalla, kamar tsari ne fa na ban gishiri in baka manda. A lokacin da za su taimake ka kai nasara, kai ma fa sai ka goyi bayan su, su ma su yi nasara. Kai ma ka shirya idan sun baka irin wannan taimakon, kai ma za ka
Amma shi daman haɗin haɗaka ai ya danganta da yadda aka zo da shi. Abin da ba a zo da shi ba, ba za ka yi magana kansa ba. Abinda mutumin da yake bai aure ba, bare ka ce ga ɗan da ya haifa. Ta yi yana da burin ɗan da yake so, namiji ne ko mace. Ta yi yana da sunan da yake so ya sa yarsa ko ɗansa. Amma wannan ba zai sa ka zo kana rigima akan wannan ɗan ba, ko ka ce za ka shiga rigimar neman masa admission na shiga makaranta. A'a, ai yanzu sai ka yi haƙuri. Ranar duk da mutanen Kwankwaso ko Kwankwaso ko mutanen Obi ko Obi suka zo suka ce za su haɗa kai tare da mu, su taimake ni, su mara mun baya domin zama gwamnan Kano. To kaga lokacin da suka zo da wannan muka tattauna, sai ka tambaye ni yaya aka tattauna kuma me dama ai ita tattaunawa da alaƙa, abin da ake cewa negotiation, ai wani abu ne da ake tattaunawa, ban gishirin ba kamar da ya danganta da gishirin da kake so da kuma mandar da kake so. Ta yi ma baya buƙatar manda tunda ba shi da raƙumi ko ba shi da wata dabba da zai ba ko saniya. Kila magi yake nema a bashi.
Lissafin ai akan makalla na neman goyon bayan su, kamar yadda kace zaka so su taimake ka kai nasara.
Sosai. Sosai.
Su ma irin wannan taimakon zaka iya shelanta wa magoya bayan ka, kai ma su ma cewar su je su yi su, su ma su yi nasara?
Ya danganta da yadda muka tattauna ai. Ni ga abin da zan gaya musu ina so. Ka gane? Tashin farko
To in su ma suka ce suna son hakan fa?
To ya danganta, ka bari lokacin ya zo.
Idan suka ce kai za ka yi tallafa musu su
Sai sun ce, in sun ce sai nan sai a ji amsa ta. Ai ba su ce ba. Ya za a faɗi maganar da babu ita? A bari in suka zo suka ce mu za mu taimake ka, kai me za ka ba mu? Sai in gaya musu abin da zan ba su. Idan suka ce a'a, ba shi suke so ba.
Abin da ya sa ne wa malam wannan tambaya, akwai wasu da yawa daga cikin manyan arewa da suke ta kalubalantar tafiyar shi Kwankwaso da Peter Obin, cewar ba za su zaɓi wannan tsari ba saboda ganin zargin da ake yi wa shi Peter Obi lokacin da yana gwamnan Anambra, wai akwai 'yan arewa da yawa da ba su ji daɗin zama a jiharsa ba, an cutar da su. Sai suke ganin cewar idan ya samu irin wannan damar, to tamkar 'yan Biyafara sun samu mulkin ƙasa ne, kuma ba za a ji daɗin mulkin ba, 'yan arewa sai sun yi kuka.
Wato abin da mutane ba sa fahimta abubuwa ne guda uku. Ita siyasa an ce babu aboki dindindin, babu kuma maki dindindin, kamar yadda mutanen Birtaniya suka faɗa. Kuma wani hadisi yana cewa a habib habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawmin ma, abgid bagidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawmin ma. A rayuwar duniya ba a son ka zurfafa saboda baka san abin da zai je zo ba. Shi sa a diflomasiya ba a faɗa. Yawwa, an fi cacan baki da zance da maganganu saboda me? Don haka wancan abin da Obi ya yi gaskiya ne, duk wani mai kishin ƙasarsa, mai kishin arewa ba zai su jaɗin abin da Obi ya yi ba. Kuma ba zai sa ya ce abin da Obi ya yi daidai ba ne. Yanzu kuma da aka waye gari ya zama na cewa ya zo yana neman takarar shugaban ƙasa. To ai kaga kamata a je a tambaye shi me dalilin da ya sa kai faɗi waccan kalma ga mutanen da suka zo daga arewa. Ka faɗa ne saboda kana son ka nuna cewa kai mai kishin ɓangaren ka ne, ko kuma ka faɗa ne don ka ba waɗansu haushi, ko ka faɗa ne don wata buƙata ta siyasa?
A ai shi ya ma musanta, ya ce bai ma yi wannan ba.
To kaga shikenan, to tun da ya
Sannan shi ma kansa Kwankwason, shi ma kuma an tattauna da shi, ya ce wannan abu da ake faɗa wa Peter Obi ya rafa ne kawai na siyasa, ba shi ne yayi wannan abu a lokacin da yake gwamna.
To ai kaga duk wannan ko 'yan jaridu ko ne kuka san gaskiya. Ku ne ai
Amma a matsayinka na babba a arewa, wata kai ma ka san tarihi na wancan lokaci.
Shine Shine nace a'a, ai yanzu kuma zance ya kuma wajen 'yan jarida ai.
abin da ake zargin ya faru ko bai faru ba.
Yawwa, yanzu 'yan jarida ne za su je su binciko mana ya faɗa ko bai faɗa ba, shi ne ya faɗa ko ba shi ne ya faɗa ba. Kaga abin da ke son ƙara tambaye ka ba gama bari na gama ba shine a tambaye shi, shin ma wannan abin ka faɗa, ka manta kana da yan uwa Ibo ko Inyamurai da suke zaune a arewa, kuma har ma sun mai da garinsu ne, sun ma mai da shi wajen zama, har ma wani gwamna ma ya ware musu wani wuri ya ce Enugu. Duka ko da ke a lokacin da aka yi wata rigima wannan abin kewa baya nan ko da shi ban sani ba. Amma ku 'yan jarida ku ne za ku fito da gaskiyar al'amura na cewar ya faɗa ko bai faɗa ba. Sannan kuma abu na biyu nake so in faɗa shine kullum idan mutum ya yi wani abu ba a san dalilin da yasa ya yi ba, to wani lokaci sai kuma a zo a yi masa yarfar da shi, kamar a siyasa, tunda duk wanda yake marawa wata jam'iyya da ba ta Obi baya ba, sai dole ya amfani da duk wani mukami da yake jin zai lahanta Obi. Ko muka yi maganar Biyafara, ai kuskure ne a ɗauko maganar Biyafara a Najeriya, domin ana neman haɗin kan 'yan Najeriya. Me yasa za a yi magana kuma Biyafara? Ko da yake Yakubu Gowon ya rubuta wani littafi mai shafi 800, ina jin ko da 81 ne da ake magana, ya wanda ya fito da gaskiyar da al'amura suke, ban dai karanta littafin dan ban gan shi ba. To wannan maganar Biyafara ai yanzu ba a yarda a yi ta ba saboda an ce a rufe. Yakubu Gowon ya ce ba wanda ya yi nasara, ba wanda aka yi nasara a kansa. A matsayinsa na shugaba ya faɗi haka. To wannan littafin shine zai fito da wasu abubuwa. Za ka fito da abin da zai raba kan al'umma, ai ba zai zama yana da fa'ida ba a halin da muke ciki yanzu, domin fito da duk wani abu zai haifar da wariya. To rigima ce da za ta haifar da rigima wadda ta fita. Ko alƙabilanci ko addini ko wani ɓangaranci. Amma abu na uku shine cewar kullum mutane a siyasa duk wanda suke jin yafi ƙarfinsu, to sun fi kai masa hari.
Amma kallon makomar kuma kowanne yanki ko kuma ƙasar a dunkule, kamar yadda ka faɗa.
In dai ana fatan ɗorewar ƙasar dunƙulalliya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Akwai da yawa waɗanda suke da tsoro kan wancan abu in ta tabbata gaskiyar cewar an yi shi a zamanin mulkin shi Peter Obin. Yanzu idan ya zama shugaban ƙasa, suna da tsoron Najeriya da wataƙila ba lallai ta ci gaba da kasancewa dunƙulalliya ba. Masu irin wannan hanzari su ma wataƙila ba su da hujjar da ya kamata a saurare su.
Shi shugaban ƙasa da yake kai yanzu, ba an taɓa cewa ya faɗi wata kalma na ware ɓangarensa daga nan ba, kuma ya nuna cewa
Shi ma sai da aka taɓa rawaito shi ya ce, "I don't believe in one Nigeria."
To.
Ya ce bai ma yarda da Najeriya amma a can baya ne.
To kaga To amma kaga ai shi ya faɗa ne lokacin bai zama shugaban ƙasa ba. Yana ganin cewar ba zai zama shugaban ƙasa ba, yana ganin kamar al'ummarsa ba za su samu shugaban ƙasa ba, yake wannan ɓaɓatin. Yanzu kuma da ya zama shugaban ƙasa, ba da wannan kalmar ba. Ko da ana tuhumarsa da wayansu aikace aikace nasa. Haka ɗan adam yake ai. Sau da yawa mutum idan bai samu abu ba, yakan yi maganganu ran da ya samu, kamar ɗan sarki ne. Sai ka ga yana rigima da sarki, ko kuma yana rigima da hakiminsa in ɗan hakimi ne, ko yana rigima da dagacinsa in ɗan dagaci ne, ko da mai unguwarsa ɗan mai unguwa ne, saboda bai samu ba. Amma ran da duk ya samu, shine nan baɗe yake faɗa cewa in ka ji ɗan sarki na wasu 'yan zage-zage, sarki ne bai gyara masa ba. Ran da ya gyara masa, sai gaisuwa. Naka ɗan siyasa duk ran da ya ga ba zai samu biyan buƙata ba, kana kallo fa mutum zai shiga jam'iyya ta yi masa 10 ta arziki, amma in ya fita sai ya mata 10 na tsiya. Ta yi masa 19 na arziki, in ya fita ya mata 20 na sharri. To kaga wannan ya nuna maka kenan ba za ka yarda da wata magana da ɗan siyasa zai faɗa ba, mai kyau ko mummuna. Ya zai faɗe ta ne akan bukatarsa kawai. Yauwa, kuma kullum abin da muke so mutane su gane, idan muna neman rayuwa mai kyau da ƙasa mai tsafta da ci gaba da yara masu tarbiyya, waɗannan 'ya'ya namu su samu rayuwa mai kyau, al'umura su zama masu kyau, a dawo da ƙimar Najeriya, girman ta ya ƙara daraja wanda Allah ya bata, dole sai an kauce daga zaɓen irin mutanen da wato sun fi son kansu akan al'umma. Shi yasa kullum muke so mutane su gane manufarmu na cewar siyasar da muke so shine wadda za ta gina ƙasa, ta gina al'umma da mutunci da tarbiyya da duk wani abu wanda mutum zai alfahari da shi.
Fa akar makalla, mu kalli motsin ita jam'iyya mai mulki APC. Yaya kake kallon hasashen yiwuwar karawar yadda za ta kasance 2027 tsakaninta da irin ku jam'iyyun hamayya ADC din da NDC din da ma PRP din da ma sauran jam'iyyu?
A PRP ba ta tsayar ɗan takarar shugaban ƙasa ba tukunna.
Eh, amma su ma suna cewa za su tsayar.
PD ta tsayar?
Suna cewa za su tsayar. PDP ma tana ta tsayar da Goodluck Jonathan.
Eh, to shikenan. Sai kaga yanzu faɗa ne wanda zai zama tsakanin, wato akwai zaki, akwai karkanda. Ka gane ko? Sannan kuma akwai damusa. Akwai kuma cita.
Turƙa shi.
Kaga su hudun nan, ga ADC, ga PDP, ga APC, ga NDC.
To
Amma ka ce kuma ga PRP, to ga kura kuma, ita PRP ita ce kurar.
To ADC ita wace ce?
Eh?
Eh.
ADC? Ai ka san ita ADC ba ta da sa'a ai.
To.
Ina?
To ita ce zakin kenan.
Ta fi ƙarfin zaki ai.
To.
Ka taɓa ganin zaki ya kai wa karkanda hari?
To ita ADC, ita ADC karkanda ce.
Kwarai kuwa.
Na'am. APC ita ce wace to?
Na'am.
APC kuma fa?
APC?
Eh.
Sai ka zaɓa cikin waɗancan ka sa ta.
A wai da ka ambato sunan dabbobin Kowace jam'iyya.
Sai ka zaɓa. Wannan dai ADC ta ce karkanda. Ita ko ka san babu wata da damusa da take bin.
Amma zaki an ce shine sarkin dawa.
A'a. Shi ne dai wanda ƙananan namun daji suke jin tsoronsa. Amma akwai ɗan ƙaramin mugun dawa ma yafi ƙarfin sa, ya gan shi guduwa ma yake. Kuma su waɗanda yake bi ɗin ya kama. Ai kaga ko giwa yi kai mata hari, ƙaramin yake bi. Kuma zaki sai ka samu wajen zakuna 10 ko kusan 10 ko biyar shida suke afkawa giwa ɗaya.
Haka.
Kaga da haka ashe shi ba wai ya fi ƙarfi ba ne. Yana da kwarjini, sannan kuma ganin kullum yana haikewa ɓauna, yana haikewa jakin daji, yana haikewa kaza. Amma kaga ba zai sai ya haikewa karkanda ba. Abin nan ko ya haikewa
To a cikin waɗannan jam'iyyun wace ce ta siffar zaki kenan?
Ana ce ka zaɓa ka ba su.
Yanzu a karamar kalla kai ne Falsafa ka ai yanzu ita ce za ta
A'a, ai dai na baka ai. Malam malu ɗinka zaka ba ya je ba karatu a ciki. Amma dai na ga maka ADC ita ce karkanda.
Na'am. Ta gagaru kowa.
Ta gagaru kowa.
Kuma a zaɓe ma kana ganin za ta iya
gagara? Insha Allah. Sai dai yan Najeriya kukan da suke yi daman faɗa suka yi da baki.
To idan wannan shugabancin, rikicin shugabancin nan kuma ya zo aka ƙara ƙwace shugabanci daga David Mark, aka ƙara dagula muku lissafi.
In an ƙwace shugabanci daga David Mark, ba a ƙwace rijistar ADC ba. Sai David Mark sai
an dawo da ku baya, duk 'yan takara da aka tsayar ƙarƙashin sa sun zama rusassu.
A'a, ba za su zama rusassu. Ai INEC ta je zaɓen da aka yi. INEC ta je, za ta yi mai ta lashe ne? Kuma wakilan jami'an tsaro duk sun je, za su yi mai su lashe.
Amma idan aka ce an yi gini da tubalin toka, aka makalla ina idan aka ce an yi irin wannan duk komai rushewa yake.
Sai a sake kwabawa. Tunda da an gini tubalin toka, an ce ruwa ya zo ya shanye shi, sai a sake an sai ya kara mana dama mu sake kwaba shi fa ƙarfi. Ai ka ga dan an zo an ce ba yadda shugabancin David Mark ba. To ai ba ce aka ce ba a yarda da ADC ba. Dan haka David Mark yana da dama ya kawo wanda ya ga dama ya shugabanci, ko kuma ita A tunda shi ba
David Mark ne zai kawo? Idan kotu ta tabbatar Nafi'u Gombe ne kuma fa?
To shikenan, ta tabbatar da Nafi'u Gombe, shikenan sai ya ci gaba da shugabancinsa, mu ko muna nan a cikin jam'iyyar mu ta ADC.
Da ai ba ta ɓangaren sa kuke ciki ba.
Ai amma kuma ai ba zai dawo ya zo ya ce da mu bai da mu ban ka taba
A'a, ya ce duk bai da duk wanda ya shiga ADC ba ta hannun shugabancin su ba, ya ce ai bai shiga ADC halattacciya ba.
Ai ni ADC shiga ta ADC, ai mu ne asalin ADC ai.
Kai
Da haka mu ba za ga mu naka ba.
Ku ne yan gargajiyarta.
Kwarai kuwa. Yawwa.
Sababbin
da haka shi yana rigima ne da waɗanda suka zo daga baya.
Ya haka.
Yawwa, kuma wannan rigima da suke yi, in suka zauna za su warware ta. Amma ba za ta hana komai tafi ba. Yawwa.
To kun yi zaɓen fidda gwani kuma ana samun tutsu a ƙaramin kalla daga waɗansu ɓangarori. Hatta a jihar Kano abokanan takararka irin su Sheikh Ibrahim Al-Amin Little sun yi watsi da wannan zaɓen, sun ce ba a ma yi halattaccen zaɓe ba.
A'a. Wannan magana ce ta social media, gidan shi ɗan ba ƙofa. Ai an zauna da ni da shi Excellency Alhaji Aminu Alhaji Ibrahim Al-Amin Little da abinan tsohon minista Batagarawa, Honorable Alhaji Batagarawa, mun zauna mun tattauna kan cewar to me abin yi. Ya yarda cewa abin da jam'iyya ta hukunci da shi ya yarda. Ni ma na ce abin da jam'iyya ta hukunci da shi na yarda. Jam'iyya ta je ta zauna ta ce to tunda ni na yarda da abin da jam'iyya ta hukunci da shi. Shi ma Alhaji Ibrahim Excellency Alamin Little, wanda yake mutum ne mutumin kirki, mai son addini, mai son malamai, mai kishi, mai taimakon addini, mai taimakon al'umma, mutumin kirki ne mai kuma son alheri. Da haka da muka zauna a lokacin, shi ma da kansa ya buɗe baki ce duk hukuncin da jam'iyya ta yi ya yarda, shi ɗan jam'iyya ne tsantsa, mai bi ne 100%. Ya ce to ni ma ɗan jam'iyya ne tsantsa, mai bin hukunci ne 100%. Da haka muka haɗu akan jam'iyya ta je ta yanke hukunci a tsakaninmu. Ta yanke hukunci, ta ce ni ta bawa in zama abin nan, shi ma kuma ya ce ya yarda.
Ma'ana jam'iyya ta ma yanke hukunci, ta kawo ƙarshen dambarwa.
Ta kawo ƙarshe, shi da kansa ma ya yarda. Kuma ya ce ma Kware kuwa, kuma ya ce zai ba da goyon baya kuma zai taimaka.
da kai ne ɗan takara.
Kuma na san ba ƙaramin mutum ba ne.
To wa aka makalla zai ɗauka?
Da haka wancan magana da aka yi wata magana ce daban da mutane suke a so shi ma ya ce bai san, shi ma ya ce bai san da ita ba, da yawunsa aka yi ba, ba kuma shi ya ce.
Amma jami'an da ya naɗa na harkar yaɗa labaran gidansa su suka fitar da sanarwar a lokacin da abin.
To shi dai ya yi maganarsa ce gaba da tasu. Kuma ko da shi ya ce yanzu da ya riga ya ce A inda ka fito can za mu ga wajen da ake cewa kudu ko arewa.
matsayin mataimaki. Yankin Kano ta kudu?
Can za mu tafi. Insha Allah.
A can za a ɗauko mataimakin.
A haka, saboda ai su ne tun da Kabiru Gaya gwamna ba a sake samun wani daga wajen su ba. Ba a sake samun wani daga Kano ta kudu ba. Shi kaɗai ne ya gwamna. Ai ba a samu deputy ba, ba a samu gwamna tun da Kabiru Gaya yi. Kuma a lokacin shi ma ba a matsayin wani Kano ta kudu ko ta kaza yi ba, kawai dai yayi gwamna ne a matsayin ɗan jam'iyyar NRC. Da haka amma yanzu mu burin mu shine za mu samu mutumin kirki, ɗan siyasa sahihin mutum mai nagarta, karɓaɓɓe a kudu.
Matashi ne ko dattijo irin ka?
A'a, sai zaɓe ne zai kawo shi.
Ka sani ko kai ne ma?
To, in shirya ka in je in shirya malam kenan, yanzu ni ne mataimaki.
To ai kai ɗan jarida.
Amma dan yankin Kano ta Kudu ne ai.
Ina?
Kuma shekaru na san kai.
Eh, ƙwarai kuwa ka kai, amma abin nufi kuma ai sai mun tsaya mun bincika kana ɗan jam'iyyar ne kai. Idan kai ba ɗan jam'iyya ba ne.
Rijista ba tun da
Ayo, kuma ka yi rijista ranar tsaka ka zo ka shigo, ya zami da kana so mu jefar da jama'ar mu?
Waɗanda aka to da su tun
Ai mun yi ba daidai ba ke.
To yanzu akar makalla, yanzu wannan dai baraka a cikin jam'iyyar
A yanzu babu wannan magana. Dan takarar ADC Ibrahim Khalil ne. Shine ɗan takarar jam'iyyar ADC A jihar Kano.
a jihar Kano. To idan aka ce an zo gaba ta yaƙin neman zaɓe, ana samun matsaloli da yawa na karo da wasu magoya bayan wasu jam'iyyu. Yaya malam ya shirya wa yadda waɗannan abubuwa za su gudana a wannan lokaci? Dan a ce an gudanar da al'amura lami lafiya ba tare da dashin tashina ba, ganin cewa jihar Kano yanzu ana samun barazana ta al'amuran tsaro, faɗan daba nan da bangar siyasa duk suna neman dawowa.
Wato abin da zaka kalla shine cewar abin da muka yi lokacin da aka yi zaɓen 2023. Duk faɗin ƙasar nan ba wanda ya yi kamfen, ya yawon neman ƙuri'a irin mu, mai tsafta, mai tsari, wadda kuma mutane sun yaba. To za mu fiye da wannan. Kuma ni ba da wani abokin rigima a wannan duniyar nan gaba ɗayanta, ba da wani mutum da ya isa ya ce ni abokin rigimarsa ne. Ni abokin rigima ta biyu ne, daga shaɗan sai zuciyata.
Daga
Daga shaɗan sai zuciyata, su ne kawai abokan rigimata. Amma ni ba da wani ɗan adam da muke rigima da shi, babu. Don haka kuma Bambancin ra'ayi fahimta ce.
Sai dai bambancin ra'ayi kawai.
Ba za ka kama mutum da laifi akan bambancin ra'ayi ba, kamar yadda Aminu ke cewa ko ɗansa na cikinsa ba zai tirsasa shi ya bi ra'ayinsa ba. Saboda me? Saboda an kai halin mutum ra'ayinsa, ai kai zalunci. Amma wannan abin da 'ya'yanmu suke yi na rigingimu a tsakaninsu, wannan ai insha Allah idan aka ce an zaɓi Ibrahim Khalil na zama gwamna, ai 'ya'yana ne. Waɗanda suke taimaka musu da zalunci, domin zalunci ne ka baɗin mutane kuɗi ya yi kisan kai, ko ka bashi kuɗi ya sha ƙwaya, ko kuma ka ja shi ka nuna masa gaba da ɗan uwansa, ai zalunci ne. Ka zalunce shi shi kansa, ka zalunci iyayensa, ka zalunci al'ummarsa, danginsa, ka zalunci ƙasar da yake, ka zalunci ƙasar baki garinsu, ka kuma zaɓi zalunci al'ummar duniya. Kuma ka zama ka yi wa Allah yaƙi na wato kana yaƙi da tsarin Allah na san alheri da tsarin da annaba suka zo da shi gaba ɗayan abin da yake duniya na alheri, ai ka yaƙe shi. Mu kuma dole ne mu yaƙi wannan ta hanyar mayar da waɗannan 'ya'ya namu hanya, domin in ka kalle su za ka ga ba su da sufa da zaka ce ba mutanen kirki ba ne. Kawai sa su aka yi. Sannan kuma duk inda ka gansu za ka ga zuciyarsu tana da kyau. Wanda zai mayar zai sa su su gane matsayinsu ne suka rasa. Domin lokacin da kwamishinan 'yan sanda ya zo ya kawo waɗanda suke sun yarda sun tuba sakamakon ƙungiyar da kwamishinan 'yan sanda Gumel da ya sauka yi kafa, har ma wannan babba gundu honorable ya ba su kyautar kuɗi, aka ba su kawo su da fula ita ma ta ba da ta gudunmuwar. To ai kaga ya gwada maka cewa su kansu ba sa so. Da haka amma waɗanda suke ziga sun, ran da Allah ya ba mu nasara muka yi nasara a kansu, duk masu ziga sun za mu zama cewar ba za su samu damar su dinga cutar da 'ya'yan mutane, 'ya'yan al'umma ba. Da haka mu kuma waɗannan 'ya'yanmu ne. Da haka za mu ja su a jika kuma mu saurare su, mu ji damuwarsu da abin da yake damun su. Ba ma su kaɗai ba, duk wani matashi za mu yi ƙoƙari mu ga me bukatarsa, me yake damunsa, me yake so cimma a duniya. Domin inda sun samu kulawa, suka sami ilimi, suka samu kulawa da tarbiyya da girmamawa, wasu su ma sai su zama gwamnoni ko zama 'yan majalisu ko zama ciyamomi. Kila ma wani kila danginsa ma ya zai iya zama mai unguwa ko dagaci. Da haka amma an zalunce shi, kila yana da wani alheri da yake cikin zuciyarsa wanda da ba don an zalunce shi an ba shi ƙwaya, an zalunce shi an ba shi makami, an zalunce shi an ziga shi na faɗa da wasu ba, kila da alherin da zai wa al'ummarsa waɗanda suka ba shi ƙwayan ma ba za su yi ba.
Wannan ya kawo mu gabar da nake son in tambayi malam. Wai a fayyace dan al'umma su gane, waɗanne ne gwalagwalan manufofin malam idan ya samu damar mulkin Kano?
To manufofin muhimmai guda biyar ne. Kashi ɗaya kenan. Kashi na biyu kuma, abubuwa ne sun kasu gida uku. Kashin farko, babban abin da muke so mu sa a gaba shine doka da oda, lafiya, ilimi, tattalin arziki da muhalli. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne. Abu na biyu shine kowace local government muna so mu zauna da shugabanninta Da ake ci da su masu ruwa da tsaki, hakimi ne, dagaci ne, mai unguwa ne, wani attajiri ne, limami ne, malami ne, wani dattijo ne, mutanen gari da suke da kima, suke daraja, da matasansu da waye, me burinku a ƙasar nan? Kamar yanzu kai a Rano, a ga cewar hakimin ga Sarkin Rano yana nan, Allah ya ƙara masa lafiya ya ja da ransa. To akwai Sarkin Rano misali, akwai hakimai na ƙasar Rano. To kowace gunduma ka zo ka ce misali kamar Rano, cewar to ku mutanen Rano, me yake damun ku, me kuke so? Duk wani mutum da yake da ruwa da tsaki a Rano, mu zauna, mu sa lokaci mu zo mu zauna, ina matsayin gwamna, a zauna da su a ƙasar su, ba wai in kira su kamar abin nan ba, inda suke.
Kai za ka tashi ka je da kanka.
Eh, in je da kaina. Mu je a yi town hall da ake cewa, ga Sarkin Rano, ga hakimin Rano, ga waye, ga duk waɗanda suka isa a Rano, su zo su zauna. Me kuke buƙata a wajen wannan gwamnatin tawa? Me kuke so? Me ake damun ku? Ku faɗi abu guda biyar.
Na'am. Ƙwarara.
Ƙwarara, wanda mu kuma za mu je mu zauna mu ga wanne za mu iya yi. Mu zo haka za mu yi a Kibiya, haka za mu yi a Bunkure, haka za mu yi a kaza, haka za mu yi a Municipal, haka za mu yi a Gwale, haka za mu yi a Kumbotso, haka za mu yi a abin nan Doguwa, haka za mu yi a Tudun Wadan Kade.
Za ku fi mayar da hankali ga abin da mutane suke so, ba abin da ku kuke son ku yi musu ba.
Abin da suke so. Sam Sam, mu daga guda biyar, sannan su kuma su faɗi abin da suke so nasu daban.
To ai baka zayyana mana guda biyar ɗin ba mana.
Na ce da kai doka da oda, lafiya, ilimi, tattalin arziki, muhalli. Waɗannan mu su ne abin ɗinmu.
Ginshiƙai.
Ginshiƙai. Sannan na biyu shine mu zaga ƙananan hukumomin nan guda 44, kowace mu zauna da ita ta gaya mana kukanta da bukatarta guda biyar.
Sannan a ji kuma yadda abin da
Mu ko mu je mu ga biyar ɗin nan, mu ɗebo ƙwararru masana, cewa to ku zo. Mu burinmu shine abu ya zama duk wani wanda yake arewa, yake da ilimi, yake da wani abu arewa da yake da zai taimako, domin Kano arewa ce, Kano Najeriya ce, Kano Afirka ce, Kano duniya ce. Don haka ko South ɗinku kaɗai jihohi nawa ne? South kawai, ita kanta South ta Kano ta fi Qatar, ta fi Dubai, ta fi Bahrain, ka gane? Ta fi Kuwait. To da haka Kano ta fi ƙarfin country guda ɗaya. Da haka to in muka zo za mu ce to shikenan, ga abin da mutanen Rano ko mutanen Bunkure ko mutanen Kibiya, kamar kai da kake South misali, ko mutanen suke Gwarzo ko suke Getso ko suke Tsanyawa ko suke Tudun Wani Ɗan Kade ko suke Doguwa, kowa in suka gama faɗa abin su, za mu kirawo masana ƙwararru akan dukkan abin da suka faɗa, da kuma 'yan siyasa da suka san rayuwar al'ummarsu na ko'ina, su zo ce to waɗannan abubuwan local government kaza ga abin da take tana so. Da haka ku zauna ku yi tunani, mu dubi abin da gwamnati take samu da kuma taimakon za mu nema daga wajen attajirai da kuma duk wanda yake da ruwa tsaki ɗan Kano a ko'ina yake a Najeriya, a duniya, wanne taimako za ka zo ka bayar a garinku ko a ƙaramar hukumar ku don a cimma wannan, ya zama na cewa kowa ya je yana da hannu a ciki a Wajen tafi da al'amuran.
don a cimma wannan wajen tafiyar da al'amuran.
To shi kenan sai mu ce to yanzu ku da kuka ce ga bukatunku, ku kawo wakilanku, dan majalisar ku da waye naku da waye, to ga abin da aka ce za a yi, za mu yi guda biyar ko za mu yi guda uku, to yanzu gashi za mu sa su a budget, kuma ku sa ido ku ga cewar waɗannan abubuwan sun yi. Mu ma za mu taya ku sa ido. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine mutane daban-daban za su dinga zuwa da wani tunani, suna ganin ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Misali, Audu Bako ya yi wasu abubuwa an banzatar da su misali. Sani Bello ya yi, duk wani gwamna da kan Audu Bako har zuwa kan Abba Gida Gidan nan, duk abin da suka yi, to mu zauna mu dube shi mu ga yaya waɗannan abubuwa nasu da suka yi, ya za wanda ya lallace ya za a gina shi, wanda ba ƙarasa shi ba ya za a ƙarasa shi, wanda kuma aka mai da shi banza a dawo da shi. Mu ga cewar kowanne, domin kamar da Shagari faɗa, in dai ka mai da hankali a shekara 4 za ka yi duk abin da kake so, sai fa idan baka mai da hankali ba. Shi sa ma ya ce duk wanda bai yi abu a shekara 4 ba, to ma ka sake zaɓen sa ma ba zai ba. Haka Shagari ya ce, Allah ya ji kansa.
Amma kuma ta yiwu a ce an ɗauko wani abu mai muhimmanci shekara 4n kuma ta yi kaɗan a iya ƙarasa shi ko?
Zai yiwu. To wannan kuma sai ka samar masa abin da ake cewa sustainable abin nan, sai ka nemo mutane masu kishin ƙasarsu, masu kishin al'ummarsu, masu son abubuwa su ci gaba, sai ka kira su ka ce to wannan abun gashi, da haka muna buƙatar Ya ci gaba. Don haka ku ne za ku kare shi, kuma ku za ku bari lallace.
A cikin manufofin Malam, ban ji ka ambaci yaƙi da cin hanci da rashawa ba, ganin cewar ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka lalata mana Najeriya gaba.
Kana da abin da ya wuce doka da oda? Ai kaga duk wani kafa-kafa da ake yi, in ka sa doka da oda, komai ya gyaru. Ai kaga duk ƙasar duniya da kake ji da gani tana da cin hanci da rashawa. Sai dai ya zama kankani ko kuma ya zama ya ɓuya. Ka fahimta ko?
Haka.
Amma babu wata ƙasa a duniya da ba a yin cin hanci da rashawa. Sai dai ya zama kaɗan. Mu ma namun kururuta shi ake guda uku. Mu mu faɗa, ƙasashen duniya su faɗa, sannan kuma mu taimakawa waɗansu su ma su je su faɗa. Shi ne yasa. Amma Najeriya, alherin da ke cikin Najeriya guda 100, guda 5% ne fa ɓarnar Najeriya. 5% ne, bai kai ma 10 ba. 5% ne. Amma duk wannan ɓarnar da ake yi 5% ce.
Wannan barnar da ta
Inda za a fahimci doka da oda,
a yi biyayya gare su.
Shikenan. A yanzu wannan titin da ake tuƙi mara kyau, ran da ka zo ka ce BIO ya fito ya aikinsa, road safety ya aikinsa, abin nan police traffic ya aikinsa, kowa ya zama abu doka da oda, ba za ka yi wata guda ba za ka kowa zo mai hankali. Da haka mu so muke yi mu kafa
Kuma kana ganin al'ummar mu za ta yi biyayya ga wannan tsari?
Za ta. Lokacin da Buhari ya zo a matsayinsa na soja da shi da Idiagbon, dan Najeriya a Saudi Arabia ma biyayya yake, ba Najeriya.
Yaƙi da rashin da'a.
Eh. Da haka
yanzu gwamnatin malam in ya zo za ta yi yaƙi da rashin da'a?
Idan gwamnati ta zo, ya zama mai mulkin da gaske ke yi, to mutane suka ga da gaske ke shi. Zamfara nan da aka zo aka kafa maganar shari'a, mutane sun koma layi. Mu ma nan Kano da aka ce za a yi maganar shari'a, mutane ba su koma layi ba. Da haka abin da ake cewa discipline shine yin abin da yake mai kyau wanda ya dace.
A lokacin da ya dace.
A lokacin da ya dace, kamar ne ya dace. Idan mutane suka san za ka yi abu da gaske, shi kenan. Shi yasa muke son gwamnatin mu ta zama kowa yana da hannu a ciki. Kowa. Ai babban abin da ya sa America ta gyaru, Abraham Lincoln ne. Da ya zo ya Team of Rivals, kowa da kowa da yake America, Allah cikin yaƙin basasa Abraham Lincoln ya zama shugaban ƙasar America. Da haka sai zama duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a America, to yana da hannu a cikin gwamnatin America. Wannan shine tubalin da ya sa America ta gyaru. Mu ma duk wannan saɓanin da ake samu da rigingimun da ake samu, ran da muka zama cewar mulki ya dawo hannunmu, to insha Allah da taimakon Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma da taimakon mutanen kirki, kai har lalatattu ma sai sun taimaka wajen ai gyara.
Au, akwai lalatattu ma rawar su da za su taka su?
Kwarai kuwa. A shedan bai karantar da Abu Hurairah ayatul kursi ba? A to ai mu a wurin mu Allah baya yin banza. Allah baya yin banza. Ko in ka gaba lawo fa din daga ɗansa ne, to yana da hazaka. To ya zaka ka amfani da wannan hazaka tasa me yakon ya je ya barna?
Ya yi aikin kirki.
Yauwa, kamar wanda yaran da ake ba makami, ake zalunta su, a ba su makami, a ba su ƙwaya, a ziga su su sare wancan, su yi wannan. Alherin da suke da shi za mu nuna musu su gan shi, su ci ribarsa, iyayensu su amfana, yan uwansu su amfana, ƙasar su ta amfana, al'umma ta amfana.
To akram kalla, a siyasance, abokanan hamayyar ku, ko in ce abokanan tafiyar ku a siyasa, jam'iyyar NDC, Madugun Rabi'u Musa Kwankwaso, sun fitar da nasu 'yan takarkara a matakai daban-daban. Tsarin yadda suka tsayar da nasu 'yan takarar da kuma ita ma jam'iyyar APC mai mulki bai ba ku tsoro jin cewar watakil fafatawar watakil kamar gwiwa ku ta sanyi ba?
To mu akwai abin da ke ba mu tsoro? Ai babu shi. Ai ba abin da ke ba mu tsoro. Ai ma an faɗa ake cewa lokacin da za su shigo APC, ADC, aka dinga ihu na to me na tsoro don za su shigo ADC? Da suka fita ka dinga fargaba. Na ce to kuma me na fargaba don sun fita?
A kai ma ka yi fargaba, ka ce baka ji daɗi ba da suka fita.
Eh, abin da yasa ba ai rashi ne, ba fargaba ne na fita su ba. Sai na ce ban ji daɗi ba. Yau ba kalmar zaka kalla. Kada ka yi min tawili. Yau ban yi fargaba ba. Yau a'a, ni ban ji daɗin fitar su ba saboda na san zaman su yana da amfani. Domin duk mutum kamar banki ne. Ko mun kankanta kuɗinka, ko da account ɗinka ya zama dormant, in ka je ka ce za ka rufe shi, banki baya so.
To a baya baya tattaunawa da muka yi da malam, ka nuna nagartar gwamna Abba Gida Gida.
A ba haka na ce ba.
Ka gamsu da nagartarsa a siyasance?
Faɗi dai, faɗi dai abin da
Ka ce a sha'anin mulki mutum ne da yake da nagartar da ya kamata a kalla a wace tattaunawa da muka yi.
Baka dai faɗi abin da na faɗa, ka koma ka kasa kunne.
To me malam ya faɗa?
A'a, ai yanzu da kuma ka canza abin da na faɗa.
Ai ma'anar da nake iya faɗa ba kalmomi zuwa kalmomi ba.
Shi ne nace A'a.
Ma'anar dai abin da ake faɗa a wancan lokaci da muka tattauna da kai, ka ce gwamna Abba To.
Abin da na faɗa daga ciki cewa ba a taɓa samun alaƙa mai kyau tsakanin gwamnan Jigawa da gwamnan Kano ba. Alhamdulillah, yanzu tsakanin gwamnan Jigawa da gwamnan Kano akwai alaƙa, har ya je jana'izar ɗansa, ya je jana'izar mahaifiyarsa. Yawwa, da shauransu. Nace wannan alaƙa ce mai kyau da ba taɓa samun irinta ba. Yawwa.
Ta fuskar mulki, a gudanar da mulkin da gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi, mai Malam Khalil zai ce ta fuskar gamsuwa ko rashin ta?
To zan kasa dai abinsa gida uku.
To.
Akwai abin da ya yi wanda ni ma zan yi, kuma zan yi ƙoƙarin yi fiye da nasa. Akwai abin da bai yi ba wanda ni kuma zan yi. Akwai abin da ya yi wanda ni kuma ba zan ba. To kenan guda uku. Sai ka riƙe don kada ka sake juya mun zance. Cewa akwai abin da ya yi wanda ni ma zan yi, kuma zan yi ƙoƙarin in yi fiye da nasa. Akwai abin da bai yi ba wanda kuma ni zan yi. Sannan akwai abin da ya yi wanda ni ba zan ba.
Wannan abu ne yayi wanda ba za ka yi ba?
Shi ne kawai na baka dai wa'annan kawai ga su nan. Me yasa baka tambaye ni abin da ya da nace?
Wannan abu ne yayi wanda malam ba zai yi ba?
A'a, nace me yasa baka tambaye ni abin da bai yi ba da nace zan yi? Me yasa baka tambaye ni abin da ya yi da nace zan yi?
Ai saboda abin da yayi din ya fi tasiri ga al'umma yanzu, ganin cewar shine gwamna, kuma duk abin da gwamnati ta aiwatar yana shafar al'umma kai tsaye. Wataƙila idan muka ji ga abin da gwamna ya yi wanda kai ba za ka yi shi ba, ta iya yiwuwa ya zama kamar siga ce ta shawara gare shi, shi ma ya canja, tun da mulki ba a makara wajen samar da gyara.
Ni ba zan maka tafsiri ba. Ba zan maka tafsiri ba, dan yanzu ba lokacin tafsiri ba.
Baka so dai ka bashi sata ansa kar ya gyara ka kasa cin zaɓe idan ya gyara.
Ai cin zaɓe Allah ne zai bani sa'a yi cin zaɓe, ba shi ba ne. Yawwa, ba shi ma kansa cewa yake.
Wai amma idan ya gyara salon mulkin sa, abubuwa suna tafiya da kyau. Wataƙila kai ma da kanka ka ji cewar eh lallai ka gamsu ma in an zaɓe shi kamar.
Ni dai ga kalma da ka tambaye na baka amsa. Kuma a kanta nake bayan da sharhi, kuma ran da na zama gwamna aka rantsar da ni, me yawan gaya maka ɗaya ko biyu.
Na'am. To ta fuskar nagartar mulkin da kuma irin karsashin waɗanda suke taya shi yaƙin siyasa a jam'iyyar APC, ga gwamnatin tarayya duk an haɗe layi ɗaya. Malam, anya za a iya?
Kowanne wannan ba zai hana mu nasara ba.
Ba layi ɗaya suke ba?
A samu ba su da alaƙa. Idan ka dubi zaɓen 2000
Gwamnatin jihar Kano ta zama ita ma ta jam'iyyar APC.
In ka kalli 2003, ai gwamnatin da ta shigo 2003 ai ba ta federal gama ba, local gama ba ta da ita, sai ƙwaya biyu jam'iyyar kanta. Kaga mu abin dogara da Allah shine mai iko, kuma shi zai taimake mu, kuma insha Allah ba zai kunyata mu, kuma zai taimake mu, zai ba mu nasara insha Allah. Yawa.
Wannan a siyasance, lissafi na siyasa aka makalla, ana lissafawa da ƙarfin da mutum yake da shi, da kuke faɗa mana a tsarin na falsafar ku cewar SWOT analysis yana da muhimmanci wajen gane ƙarfin mutum da damammakinsa da irin abokanan mayaƙinsa na siyasa da suka zama su ne strength ɗin shi ta fuskar yaƙi da abokanan hamayya. Gwamnatin tarayya ta jam'iyyar APC, gwamnatin jihar Kano ta jam'iyyar APC, kuma gashi ano Kano Abba gida gida sun ce Kano first. Duk waɗannan abubuwa, anya a karmakalla a juya musu baya?
To abu uku zaka kalla. Na farko dai, SWOT analysis fahimta ce da ijtihadi aka yi kuma ake gini a kansa. Ba koyaushe ne SWOT analysis yake bayar da natija ba. Ɗaya kenan. Ba dan na ce kada yan boko ce ba mu yadda shi ba ko masu statistics ko wasu waye kaza, a'a. Mun yadda da akwai SWOT analysis, amma ba koyaushe ne yake tafiya daidai ba, ba kuma koyaushe ne yake biyan buƙata ba. Ka fahimta?
Haka.
Na biyu, shekara ta 2003 gwamnatin jiha ta PDP ce, shugaban ƙasa na PDP ne, amma kuma aka kayar da gwamnatin jihar. Kuma ita kanta a lokacin jam'iyyar ma ba ta da ƙwari, sannan kuma local government biyu ne ma da ita na tsammani.
Amma ita gwamnatin da aka kayar din ba dan ta yi sakaci ne wataƙila da wasu laifuka da ta yi wa al'umma ba?
Wannan kuma me dai. Abu na uku shine cewa wannan ruruma da kake ji ana yi, ai ruruma ce ta wato zaƙi na mulki da mutane suna ɗanɗanon mulki, wasu suna cikin sa'ala dama da su, wasu suna sa rai, wasu suna ɗan samun iska tana buso musu, wasu kuma suna ɗan samun ruwa suna sha.
Da masu igiyar zato.
Yawwa, duk ai da masu igiyar zato su ne suke ɗan iska take buso musu, suke jin kamar za su je su shiga su ma cikin daula. Haka waɗannan ai sai ranar zaɓe za ka gane waɗannan mutane suna biyayya ne don larura.
Ah, kamar 'yan Kwankwasiya ne da suka tafi inda suka tafi. Ai kaga akwai 'yan rakiya amarya ko akwai kuma 'yan tafiya mun tafi kenan, 'yan a ci daɗi lafiya ko.
Haka.
To sannan kuma ko za mu je mu gano me za a yi tukunna. To kaga dukkan su ai sai ranar zaɓe kowa zai fito da kansa. Yawwa.
Cin kasuwa da maki dai ya zama dole kenan.
Yawwa, kuma aka tashi ɓarawo ma yana zuwa cin kasuwa ko?
Haka.
Amma ba a gayyace shi ba. Sai an ware, sai lokacin da aka so mai ihun an sa ga ihu ɓarawo ɓarawo, ko kuma take cewa an yanke masa aljihu ko ya rasa wayarsa ko ya rasa kuɗinsa, sannan a ashe akwai ɓarawo. To haka ne, da haka ai Allah bisa rahamarsa da alherinsa insha Allahu zai ba su mamaki.
Excellency Sheikh Ibrahim Khalil.
A ban zama excellency ba tukunna. A Ibrahim Khalil ne.
Amma dai ai garin muna fata.
Eh, garin muna fata ne ai.
Ana addu'a.
Ai ni ba ni da irin wannan karambani.
Ana addu'ar Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi.
Amin. A'a, Allah ya bani nasara, ya taimake ni, ya sa albarka. Ita ce addu'a.
Au, ba za a ce Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi
A'a, wannan sai a istihara. Nan ko ba maganar istihara muke ba. Mun riga mun zaɓi alherin. Yawwa, abin da ya rage ya yi mana addu'a Allah ya tabbatar ba ka zo kai wannan.
Amma ba mamaki akwai wanda ya fi malam kuma aiko?
Ni ban san shi ba.
Na'am. Yanzu a gurin malam ba wanda ya fi malam.
Ni ban san shi ba. In dai a takara ne ko a gwamnan wanda zai zama gwamnan Kano. Ni ban san shi ba.
To a gurguje.
Inda na san shi sai in gaya maka. In kuma ka san shi, kai ka riƙe kayanka.
Menene muhimmin sako da malam yake da shi ga mutane?
Babban sako na, mutane su so Najeriya, su yi kishin Najeriya, su so Najeriya, su yi mata addu'a, su yi amfani da duk lokutan su wajen yi wa Najeriya addu'a da zikirin Allah. Na ɗaya ke. Na biyu, idan lokacin zaɓe ya zo, ku sani cewa idan kuna son da 'ya'yanku su daina shaye-shaye da sare-sare da abubuwan da suke tarar mutane hankali, iyaye maza da mata, da kuma duk wani wanda yake kokawa kan abubuwan da suke gudana a Kano, na abubuwa da suke gudana na rashin tarbiyya, na abubuwa marasa daɗi, inda gaske kuke yi, to ba ku da wanda za ku zaɓa sai jam'iyyar ADC. Na uku shine cewa shiga gidan radiyo a zagi wani shugaba daga kan shugaban ƙasa har ƙasa ya saba shari'a, ya saba mutunci, ya saba hankali. Ba daidai ba ne mutum ya zagi shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ya ci mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne babba. Sannan lalle ne mutane su tashi tsaye wajen gina rayuwarsu ta duniya da lahirarsu. Mata kuma, ku kauce wa kwaɗayin awara da ₦50 don ku yi zaɓe, shi yasa kuke samun ɓacin rai ga 'ya'yanku. Sannan a ƙarshe kuma mu sani cewa Najeriya Allah ya mata ni'imar da ba kamata. Duk abin da ke cikin Najeriya nan, Allah ya mata abin da bai kowa a duniya ba. Da aka ci ribar Najeriya samun shugaba na gari a kowane fanni.
Allah ya tabbatar mana. Allah ya tabbatar mana.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji da muka tattauna da Shehin Malami Ibrahim Khalil, ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC a wannan zaɓe na 2027 da ke tunkaro mu. Malam, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode da damar da aka bani.
Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.